Sannan kar mu manta, Nijar, 'yan uwanmu suna buƙatar addu'a. Duk da na ga malamai na addini sun
Za su shiga insha Allah.
Za su
Za su je su gana da su.
A ina ganin kamar sun je.
ECOWAS ba ta ce dakarun su shirya ɗazun meeting ɗin da suka yi, su zauna cikin
Ce dakaru su shirya.
To mu dai abinda za mu iya yi, mu ci gaba da addu'a.
Shi kenan kawai.
An gane? Mu dai abinda za mu ci gaba da yi, mu ci gaba da addu'a. Iya abinda yanzu za mu iya kenan, Allah ya tsare mu daga fitina. Amma duk rigingimin nan da kuke gani, na rantse da Allah, asali buƙatar wasu ake so a biya. Kuma duk masu hasashe da sanin ƙididdiga da lissafi na duniya, na daga cikin bala'in da zai jefa Nijar matsala da arewacin Najeriya shine akwai arzikin da ke yankin nan. Su kuma wayancan mutanen ba yadda za su samu damar ɗibar arzikinku a kwanciyar hankali sai lokacin da in faɗa ake yi ba a zaune lafiya ake ba. Shine dalilin ne sa to mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya kuɓutar da yankinmu, ya kuɓutar da mutanen Nijar. Mu wannan shine abin da za mu iya yi. In kuma wani abu ya faru saɓanin haka, in Allah da za mu ɗauke shi a matsayin jarrabawa da ƙaddara. Amma dai yanzu mu yi addu'a kada Allah ya sa abin ya faru. Wannan shine buƙatar addu'a. Akwai wata 'yar uwa, sunanta Malama Bilkisu, kusan duk gidansu ne gidan ba lafiya. So suna roƙon 'yan uwa cewa da Allah a sa su cikin addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Ban kammala ba, la ban kai ƙarshe ba, lokaci ne yi.
Za a ci gaba.
Eh? Me? Ita kalwa shine ka samu guri ka keɓanta kai kaɗai a ɗaki, baka alaƙa da kowa, shine kalwa. To a musulunci malamai sun yarda cewa bamu da kalwar da ta wuce ya itikafi. Yanzu a nan gurin fadar bege wannan da suke ta magana kan shi, ya taɓa faɗa cewa ya shiga ɗaki sai da ya shekara ɗaya da wani abu bai fito ba, ya shiga kalwa. Kaga ba sallar jam'i, to ba juma'a, ba idi, ba sallar juma'a. To irin wannan kalwar da zaka shiga ka yanke mutane, ba juma'a, ba idi, ba komai, ko a azumi kake, ai shi yasa malamai suka ce ba a yadda a itikafi ba sai a masallacin da yake na juma'a ne, saboda juma'a ta riske ka a gurin. To shine kalwa. To kuma wasu wuri dai suke karanta. Na je wani guri na yi sallah, kawai na goni ya zo, ana a ina ana sallah, sai ya leƙa aljihun wannan, ya leƙa aljihun wannan, ya ƙi yin sallah. Kuma daga ƙarshe ya zauna ya yi zaman tahiya. Ana sallamewa ana ce assalamu alaikum, shi kuma kawai ce Allah ya sauƙi. Sai na ce, "Wannan lafiya kuwa?" Sai aka ce min wallahi wuridi suka je suka bashi, wai zai yi kuɗi. Wallahi to ya haukace. A ce an baka wuridi, su kuma mutane suna so sai sun yi kuɗi. Wai za ka yi kuɗi amma za ka shiga cikin duhu, za ka karanta kaza, za ka ga cinya ta faɗo, amma kaka ji tsoro. Za ka ga gangar jiki ya yi mai, amma kaka ji tsoro. Don Allah ka shiga duhu da daddare, kawai ka ji cinya mutum ta faɗo, ba fa mutum ɗin ba fa. Kuma a ce kaka ji tsoro, wai da ka tsorata ka samu matsala. Duk da irin wannan hanyar ba sun zarar da mutane ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Da akwai ita wannan ƴar uwa Malama Bilkisu, tana buƙatar addu'a, kusan gidan ne gaba ɗaya bai da lafiya. Sana akwai ƴar uwa Malama Hajara daga Nijar, ba ta mahaifinta bai da lafiya, ya ɗauki dogon lokaci yana jinya. Muna roƙon ƴan uwa za a saka ta a cikin addu'a mahaifinta.